Shugaba Buhari ya tafi taron EU da AU a Belgium. NNPC ya bayar da umarnin dako da sayar da mai ba dare ba rana a faɗin Najeriya. Daga ɓangaren wasanni kuma, Real Madrid ta sha kashi a hannun Paris Germain. A yau 15 ga watan Rajab shekara ta 1443, wanda ya daidai da 16 ga watan Fabrairu na shekarar 2022 ta miladiya. Sunana Shafi'u Badamasi Almustapha daga Arab Hausa TV wanda ke tare da ku a yau. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari na kan hanyar zuwa halartar taron ƙungiyar Tarayyar Turai da Tarayyar Afirka karo na shida a birnin Brussels na ƙasar Belgium. Mahalarta taron da zai gudana tsakanin 17 da 18 ga watan Fabrairu na shekarar 2022 za su tattauna kan batutuwan da suka shafi duniya a halin yanzu. Irin waɗannan wuraren tattaunawar sun haɗa da ba da kuɗaɗe don ci gaba mai ɗorewa, canjin yanayi, canjin makamashi, yanar gizo da sufuri, zaman lafiya, tsaro da mulki da tallafin sana'o'i masu zaman kansu da haɗin tattalin arziki. Tawagar 'yan rakiyar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari sun haɗa da ministan harkokin waje Ambasada Geoffrey Onyeama, ministan harkokin lafiya Dr. Osagie Ehanire da ministan muhalli Sharon Ikeazor. Mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro Manjo Janar Babagana Monguno mai ritaya, Darakta Janar da hukumar leƙen asiri ta ƙasa Ambasada Ahmad Rufai Abubakar da babban jami'in hukumar 'yan Najeriya mazauna ƙasashen waje Honorable Abike Dabiri Erewa su ma za su kasance cikin tawagar. Kamfanin man fetur na Najeriya wato NNPC ya ce ya bayar da umarnin dakon mai daga manyan rumbuna da kuma sayar da shi a gidajen mai a faɗin ƙasar ba dare ba rana tsawon sa'a 24 a ƙoƙarin kawo ƙarshen matsalar man da ake ciki a yanzu. A wata sanarwa da kamfanin ya fitar, ya ce yana ba wa 'yan ƙasar tabbacin ɗaukar matakan da suka dace domin hanzarta samar da man fetur ɗin a faɗin ƙasar. Sanarwar ta ce manyan kamfanonin mai da dukkanin masu harkar sayar da shi su ma sun kama aiki ba dare ba rana domin wadatar da shi a ko'ina. Kamfanin ya shawarci jama'a da su daina tururuwar sayan man saboda fargabar karancinsa, domin a cewarsa yana da sama da lita miliyan 1 da man ta man domin amfanin ababen hawa da kuma injina. Bugu da ƙari, sanarwar ta ce a ƙoƙarin da kamfanin yake na tanadar da wadataccen mai a ƙasar, ya tsara adana mai lita biliyan 2.3 daga yanzu zuwa ƙarshen watan nan na Fabrairu, wanda hakan zai sa a samu man wadatacce fiye da kwana 30 da ake da tanadinsa a cikin wannan lokacin. An shiga matsalar man a Najeriya tun kusan mako 2 da ya gabata sakamakon gurɓataccen mai da aka shigo da shi cikin ƙasar, wanda hakan ya yi sanadiyar lalacewar ababen hawan jama'a. Kwana ɗaya bayan ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa wato ASUU ta tsunduma yajin aiki, takwararta ta kwalejin ilimi wato COEASU ta yi barazanar bin sahunta. A ranar Litinin ne dai malaman jami'o'i suka tsunduma yajin aiki na gargaɗi na tsawon sati 4 kan zargin da suke yi wa gwamnati a kan ƙin mutunta yarjejeniyoyin da suka gabata. A cewar malaman kwalejojin ilimin, su ma nan da 'yan makonni masu zuwa za su kira taron majalisar zartarwa don tattaunawa na yiwuwar ci gaba da yajin aikin, matuƙar gwamnati ba ta yi abin da ya dace ba. Da yake yi wa 'yan jarida jawabi a Abuja ranar Talata, shugaban na COEASU Smart Olubeko ya ce jan kafar da gwamnati ke yi wajen cika musu alkawuransu na nuni karara ilimi baya cikin alƙiblar wannan gwamnati mai ci.
Ya ce daga cikin alkawuran, waɗanda wasu tun na shekarar 2009 ne, akwai batun ƙaƙaba musu tsarin biyan albashi na IPPIS da ƙin fitar da kuɗaɗen bunƙasa kwalejojin da yawansu ya kai kusan naira biliyan 15 da sauran batutuwa. Ƙungiyar ta kuma nuni da takaicinta kan yadda ya ce gwamnati ta yi shakulatin ɓangaro da kwalejojin, musamman ɓangaren ayyukan raya ƙasa, inda ya bar su da ƙananun kuɗaɗe a cikin lalitarsu. Kuna tare da gidan talabijin na Arab Hausa TV. Za ku iya bibiyar shirye-shiryenmu a kan adireshi na www.arabhausatv.com da kuma sauran kafafen sadarwa na zamani. A dakace mu.
تحية طيبة أعزائي المشاهدون الكرام.
Za a fara binciko yadda aka shigo da gurɓataccen man fetur a Najeriya.
إلا أن المتحدث باسم قسم الأعمال في الشركة النيجيرية الوطنية للبترول.
معنا اليوم ضمن فعاليات.
أيضا لغة هوسا مع كونها لغتنا الأصلية كثيرا ما تجدين الكلمة.
Za mu ci gaba da ba su haɗin kai da goyon baya, kuma muna godiya da hukumomin tsaro da gwamnati da take ba su haɗin kai.
أهلا وسهلا ومرحبا بكم في برنامج نجوم المستقبل.
Ku ci gaba da kasancewa da shirye-shiryenmu na Arab Hausa TV.
Barkanmu da dawowa. Ga labaran wasanni tare da Abu Hisham.
Za mu fara gabatar da labarin wasannin ne daga ƙasar Faransa, inda ɗan wasan gaba Kylian Mbappe ya saka ƙwallonsa ɗaya tilo 'yan daƙiƙai kafin a busa tashi. Mbappe, wanda Madrid ta sha alwashin ɗauko shi a ƙarshen kaka, ya nuna kansa a wasan bayan da ya yanke masu tsaron baya guda biyu, sa'an nan ya cilla ƙwallonsa a minti na 90. Kaɗan ya rage a busa tashi wasan ya tashi 2-0. Ɗan wasa Lionel Messi na ƙasar Argentina ya ɓarar da bugun daga kai sai mai tsaron raga a minti na 62. Hakan na nufin Madrid na buƙatar ƙwallo biyu a zagaye na biyu a wata mai zuwa kafin ta ga bayan Paris Saint-Germain a Bernabeu. A ɗaya wasan kuwa, Manchester City ta lallasa Sporting Lisbon har gida da ci 5. Wasan bai ɗauki wani wahala ba ga Manchester City, inda tun a mintuna 7 na farko ta fara sanya ƙwallonta a ta hannun ɗan wasanta Riyad Mahrez, sai kuma Bernardo Silva, sa'an nan a ƙwallo ta biyu kenan, inda Phil Foden shi ma ya ƙara cilla ƙwallonsa. Jim kaɗan bayan dawowa ne Raheem Sterling ya sake tasa ƙwallon, haka Manchester City ta tashi 5-0 a babban ɗakin gabatar da wasa na Etihad da ke ƙasar Ingila. A ɓangare kuwa a wasan tennis, ɗan wasan tennis na duniya na farko Novak Djokovic ya ce ya gwammace ya rasa kofuna a nan gaba da yadda a yi masa rigakafin cutar corona. A hira ta musamman da ya gabatar, ya ce a shirye yake da ya ƙi halartar gasar French Open matsawar aka buƙaci sai ya yi allurar rigakafi. A watan da ya gabata ne aka soke wa ɗan wasan da ya lashe manyan kofuna a duniya sau 20 takardun izinin shiga Australia saboda rashin sanin ainihin halin da yake ciki game da lafiyarsa. Ɗan Sabiya ɗin ya ce halin da ya shiga lokacin da hukumar Australia suka tsare shi bai mai daɗi ba. Covid ya ce kafin ya tafi Australia sai da ya samu likitocinsa suka duba lafiyar shi, suka tabbatar da baya ɗauke da wannan cuta ta corona. To sai dai ministan cikin gida Alex ya soke takardun nasa bisa dalilin cewa bai sami damar shiga, bai sami damar zuwa a duba lafiyarsa ba kafin gabatar da wasan. Covid ya ce, "Ni ban taɓa adawa da rigakafin COVID-19 ba, amma kuma ina goyon bayan 'yancin zaɓar abin da za a ɗora min a jikina." Labarin wasanni daga Arab Hausa TV.
Karfe 4:10 a agogon Saudiya, ƙarfe 1:10 a agogon GMT da Ghana. Daga ɓangaren ƙasashen waje kuma, an samu ceto wani yaro mai shekara 10 da ya shafe kwanaki 8 a cikin wata babbar motar ɗaukar shara a babban birnin ƙasar Sudan, wato Khartoum. Yaron, wanda ake kira da Majid Mubarak Ibrahim, yana aiki ne a kamfanin tsaftar muhalli da ke Khartoum. Ana tunanin cewa yaron ya makale a cikin motar yayin zubar da shara a cikinta. An wallafa yaron a kafafen sadarwa na zamani yayin da jami'an ceto suke ƙoƙarin ceto shi da daddare. Wani mai sharhi ya bayyana cewa wannan lamarin yana nuni a kan hatsarin aikin yara ƙanana a Sudan, wanda hakan yake cutar da su a rayuwarsu. A wani rahoto da Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar, UNICEF ta tabbatar da cewa akwai kimanin yara miliyan 3 da suke gararan ba tare da zuwa makaranta ba a ƙasar ta Sudan. Kamar yadda ta tabbatar da cewa yaran suna aiki ne kamar su goge-goge da saye da sayarwa da gini da zubar da shara, wanda hakan yana barazana ga rayuwarsu. A rana kuma mai irin ta yau ta 16 ga watan Fabrairu ta 2000 ta shekarar 2022, a 1723 aka yi bikin rantsar da Louis, sarki na 15 a Faransa. Haka kuma irin wannan rana ta 1785, Antonio Lavoisier ya yi nasarar canja ruwa zuwa oxygen da hydrogen. A 1948 aka kafa Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Koriya. Haka kuma irin wannan rana ta 1949 aka zaɓi garin Strasbourg a matsayin Majalisar Turai. A 1971 Japan ta harba tauraron ɗan adam na farko. Haka kuma irin wannan rana dai ta 1992 aka yi wa sakataren ƙungiyar Hezbollah, wato Abbas Musi, kisan gilla. Masu kallonmu, da haka ne muka kawo ƙarshen wannan labaran namu na yau. Amma kafin mu yi sallama, ga mahimman kanun nasu. Shugaba Buhari ya tafi taron EU da AU a Belgium. NNPC ya bayar da umarnin dako da sayar da man fetur ba dare ba rana a faɗin Najeriya. Daga ɓangaren wasanni kuma, Real Madrid ta sha kashi a hannun Paris Germain. A zancen hikimarmu na yau kuma, alkulubu junudun mujannada, soyayya gaman jini ce. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.